Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 24. Ƙarfe 10 PM su Ahmad aka sha wanka gaba ɗayansu. Ba wanda bai ƙure wanka ba. Aka tafi fati gidan Mashkur. A nan suka taru har da wasu abokan daban an gayyato su tare da 'yan mata zuƙa-zuƙa. Ranar giya da ƙwaya ta ci kwal ubanta. An sha kiɗa wanda za su iya rawa sun yi har kusan asuba ana abu ɗaya. Musa kuwa ya tafi ganin gida ƙauye, bai san me ake ba. Bayan komai ya lafa, Ahmad baya kiran Amna sam, sannan kuma tunda ta amince bai je wajenta ba. Sannan ya dawo da sa ƙananan kayansa kamar da. Shaye-shaye ne dai dama tunda tunaninta ya sa shi a gaba ya ɗan rage kaɗan. Amna kwana biyu ta ji shiru, sai kawai ta ce bari na bashi mamaki. Ƙarfe 5 ta fito ta sha uban wanka cikin wani fari da baƙin material ciki na lefanta mai kyau da tsada. Ya sha uban ɗinki kamar ready made. Ta yi kyau kamar a sace ta. Takalminta mai tsini da jaka baƙaƙe. Mama ta ce ina zuwa haka? Ƙarya Amna ta ce gidan wani bikin ƙawarmu za mu je ni da Siyama. Baki mama ta taɓe tare da furta shine har da uban gayu haka, idan wani ya tare ki a hanya ya ce yana son ki fa. Shiru Amna ta ce sai na dawo. Ta yi waje. Already mai Napep ɗin da ta kira yana jiran ta ƙofar gida. Shiga ta yi suka tafi. A bakin gate ɗin gidan Ahmad aka ajiye ta. Amna ta shiga buga gidan. Mai gadi baya nan, shi yasa Ahmad bai fito da wuri ba. Ta ci sa'a yana gida. Sanye cikin black jeans pencil da red riga t-shirt mai gajeren hannu. Wata ruwan toka ta 'yan birni. Yana gadara ya fito ya buɗe ƙofa. Ai mamaki yasa ya tsaya cak, farin ciki ya lulluɓe shi. Ya ce wow my world. Oh, ya juya tare da tafiya yayi yar Safa da Marwa. Ya ce ya aka yi baki ce min zaki zo ba? Murmushi Amna ta ce surprise. Kallo ya ƙare mata tare da furta oh kin yi kyau babe, duk wanka na ne? Amna ta ce eh mana. Hannaye ya buɗe tare da matsawa ya rungume ta kaɗan ya ce sannu da zuwa. Yawwa Amna ta furta tana jin kunya tana murmushi. Ya ce feel free, gidanki ne fa, shigo ciki. Tana shigowa ya ce ya haƙuri bari na rufe gate. Duk ya rasa inda zai sa kansa. Yana rufewa ya dawo da sauri ya sha gabanta yana tafiya da baya da baya yana cewa ke ce a gidan nan yau kika zo wajena? Kai yau kin gama min komai my world. Dariya ta yi, shi ma yayi dariya. Tsayawa ta yi cak, shi ma ya tsaya suna facing juna. Tana dariya ta ce ka nutsu kar ka faɗi. Ya ce idan na faɗi a kanki wani abu ne? Idan na faɗi ma sai na tashi, aikin cancanta a faɗi a kanki. Rigarsa ya cire, daga shi sai dogon wando, surarsa ta bayyana. Amna a ranta ta ce gaskiya namiji ne. Wow, kalli jikinsu sumulmul. Da rigarsa ya yi amfani kafin Amna ta taka waje sai ya share mata hanyar da rigarsa. Haka suke ta tafiya yana cewa my world, yana ta murna. Amna tana ta dariya har falo suka shiga. Da sauri ya sa rigar ya sake goge mata saman kujera sannan ya ce to zauna. Zama ta yi, ya tsuguna a gabanta tare da ɗaura hannayensa saman cinyarta ya ce me zan kawo miki my world? Amna ta ce ko ma mene. Alright. Ya miƙe tare da ɗaukan hanyar kicin. Har ya tafi sai ya dawo ya ce kar ki damu kin ji, yanzu zan zo. To ta ce ya faɗa kicin. Abincin da ya dafa ɗazu jollof rice ta sha vegetables da nama ya kawo mata a plate tare da ruwa da lemo. Plate ɗin ma kalar design ɗinsa shape ɗin zuciya aka yi sosai. Za ta buɗe abincin yayi saurin dakatar da ita. Ya buɗe tare da nuna mata plate ɗin, ta ga shape ɗin love ne. Dariya ta yi ta ce wow. Gefen ta ya zauna tare da tsiyaya mata lemon da ruwa a glass cup. Ya ce oya eat. Spoon ta ɗauka ta ɗebo abincin ta ci, ta ji daɗi sosai. Ta ce wow wannan daɗi haka. Murmushin jin daɗi yayi yana kallon ta, tana ci da sauri da sauri saboda ya mata daɗi. Santi ta fara yi ta ce kuma kai ka dafa? Eh mana, aikin san ina girki na iya. Amna ta ce gaskiya ne. Ta ɗebo spoon ta kai bakinta ta ce kai ma ci mana. Ganin ita za ta bashi da kanta ya buɗe bakin ta zuba masa. Bakinsa ya kulle kam tare da faɗawa saman kujera ta baya ya kwanta flat. Wai za ta kashe shi da love. Tana ta dariya ya ce hannunki zai kashe ni. Sai abincin ya ƙara wani ɗanɗano. Miƙewa ya tsaye ya ce dole na yi celebration. Yana zaga falon wai duk murna ce ta bashi abinci a baki. Sai da ta gama ci ya kwashe kwanukan ya maida kicin ya dawo tare da zama a gefenta. Burge ta yi saboda yanda ba ruwansa da jikinta, ya nuna ba jikinta yake so ba ita yake so. Gaskiya zan dawo ka koya min irin girkin ka. Tagumi yayi tare da zuba mata ido yana ta kallon ta yana murmushi kafin hannunta ta saka tare da rufe fuskarta tana dariya tana cewa wai menene wannan kallon haka? Hannunsa ya sa cikin slo ɗinsa ya ce hannun da ta rufe fuskar ya ci gaba da kallon ta. Kafaɗarsa ta ture gefe cike da shagwaɓa ya ce ni ki ƙyale ni na kalli abuna. Ci gaba yayi da kallon ta kamar yana gaban TV. Ya sa yatsa ya taɓa hancinta ya taɓa girarta. Murmushi tayi tana wasa da yatsunta. Miƙewa ta ga yayi zumbur kamar zai yi duka ya daki center table da hannunsa ya ce idan Ba sai na kwana ina kallon ki ba, kafiri nake. Ta sheƙe da dariya. Yana tsaye a gabanta ya ɗan zaga kujerar da take zaune ya ce, kutumar an gama ƙure ƙarshen kyau, ke zan iya mutuwa idan na rasa ki. Amna ta buɗe baki. Ya buɗe hannaye yana tsaye a gabanta ya ce, da gaske? Da sauri ya koma ya zauna ya girgiza kitsonsa. Amna tana kallon sa yana bata dariya. Tunani ta lula da manufar da ta amince, sai ta ji tausayinsa. Hannunta ya riƙe tare da tambaya, "My world, me yake damar min ke?" Murmushi ta kakalo ta ce, "Ba komai, kawai na tuna abu ne." "Okay, amma bai kamata muna tare kina tuna wani abu ba ko?" Kai ta ɗaga masa tare da jingina da jikinsa ta kwanta tana limshe ido. Ita dai tana mamakin su Ahmad, tsafta iya tsafta, duk cikin su kowa ɗan gayu ne. A ranta ta ce sai hali ya zo ɗaya ake abota. "Bacci zaki yi ne?" ya tambaya. Kai kawai ta ɗaga masa ya ce, "Ai ya kamata ki yi balance, babe," ya faɗa da ɗan ƙarfi saboda su maganar su kusan ba sa yin ta a hankali, sai sun ga dama ko an sha mai sa slow. Saman doguwar kujera ya zauna tare da miƙe kafafunsa sosai, ya kuma ya buɗe su, sannan ya ce ta kwanta. Ta baya ta kwanta sosai a jikinsa, kanta yana saman ƙirjinsa, hannayensa ya sa ta cikinta ya rungume ta. Tana ta baza ido ta ga ko ta saman ƙirjinsa zai rungumo hannayensa, amma ina, sai ta ga cikinta ya rungume. A kunne ya raɗa mata ya ce, "My world, me kike so?" "Ba komai," ta furta. Gaba ɗaya jikinta ya mutu, wani iri take ji a jikinta gaba ɗaya. Sha'awarsa take ji, ta rasa me yasa ko ya zai taɓa ta ko ya motsa dab da ita sai ta ji gaba ɗaya hankalinta yana neman guduwa daga jikinta, musamman ƙamshinsa. Shi kuma ya ƙi ganewa ko romancing ɗinta yayi. A ranta wata zuciyar ta ce, to ina ruwanki da romance ɗinsa, ke da ba son sa zaki yi ba, canja shi kawai zaki yi. Duk da haka kasa sukuni ta yi, sai mutsu-mutsu take yi. Ta yi miƙar, ta sake yin miƙa, amma ina. Ƙara tayar mata hankali yayi yanda yake ta mata raɗa a kunne yana cewa, "Menene, ko baki da lafiya ne? Kin ce zaki yi bacci kuma sai mutsu-mutsu kike yi, to ba kya jin daɗin kwanciyar ne?" Amna ta ce, "Ai ni canja kwanciya zan yi." Ya ce, "To a ya kike so ki kwanta kuma?" Amna ta ce, "Ni irin kwanciyar ka zan yi, ta rubda ciki." Dariya ma ta bashi ya ce, "A jikin nawa?" "Eh," ta furta. Ya ce, "To ai ko me kike so?" Juyawa Amna ta yi suna facing juna, sai ta lalace a kallon kyawunsa kuma sajensa taɓa ya matsa da fuskarsa gefe tare da rufe ido ya ce, "Kunyarki nake ji, ba dan ke ce kika taɓa sajen nan ba, my world, ai da wata ce yau idan na dinga dukanta a gidan nan sai ta gane Allah ɗaya ne. Kin san ba ƙaramin raini ba ne mace ta taɓa wa namiji gemu da aljihu." Dariya ya bawa Amna ta ce, "Akan gemun?" Ya ce, "Kin san nawa yake ci kuwa a kullum?" Amna ta ce, "A'a." Ya ce, "To a bar kaza cikin gashinta kawai." Tsokanar sa Amna take yi, ta ci gaba da taɓawa tana shafawa. Ta ja kaɗan ya ce, "Ki yi ta yi, ai yanzu kin raina ni, wuyanki ya isa yanka." Su Gibson ne suka banko ƙofa tare da shigowa gaba ɗaya. Wani ƙara suka saki. Mashkur ya koma jikin ƙofa ya manne a jikin ƙofar ya riƙe ta gam yana, "Me zan gani?" Gibson ya murza idanuwansa ya ce tare da dafe ƙirji ya nuna ta da yatsa ya ce, "Daga amsar soyayya shi kenan har an zo nan wajen, yanzu abin har yayi nisa ya zo nan kwana 3 kacal." Baki Amna ta buɗe ta ce, "Ina ruwanku, wai ba mijina ba ne? Budurwarsa ce ni da za ku ce iskanci muka yi." Tawaga yayi mahaukaciyar dariya ya ce, "Ke Anti Balaraba, kar ki zo ki lalata mana oganmu, baya kula mata shi. Dama kin jawo ya shiga wani hali akan son ki, wallahi kika ci amanarsa sai mun soke ki da mashi. Ki kula, ba a wasa da mu, mun san halin ku mata." Mashkur ya galla mata harara ya ce, "Bamu shirya haihuwa yanzu ba, mu ba yanzu za mu tara yara ba, sai mun gama inganta rayuwarmu yawwa." Amna dama ta saba da iya shegen su ta ce, "Matsalar ku ce." Ta mai da hankalinta kan Ahmad. Ya kalli tawaga ya ce, "Ku koma ɗaya falon, kuma idan kuka sake mata magana anyhow za ku sani ba ku da hankali. She is my woman fa." Ya haƙuri masa, an daina daga yau. Dariya suka yi da murmushi suka kalli Amna suka ce, "Sannu Anti Balaraba, Allah ya ƙara girma, a yi mana afuwa." Ahmad ya koma kallon Amna, suna ganin ya daina kallon su suka dinga gallawa Amna harara, suna jin haushi dan su ba su yarda da mata ba, mayaudara ne, za ta yaudari abokinsu. Ɗaya falon suka koma. Wurin Magrib Amna ta ce, "Tafiya zan yi, dare ya fara." Fuska ya ɓata yana zaune ya saki wani jiki yana ta shagwaɓa kamar yaron yaye. Ya turo baki gaba yana wani motsa kansa ya ce, "Ni ban gaji da kallon ki ba, idan kika bar ni kaɗai zan ni kaɗai zan zama." Sai ya canza muryar yara kuma da waƙa ya ce, "Lonely." Dariya Amna ke yi kamar sabon kamu ta ce, "Ka san mama ba za su man faɗa fa." Lokacin Mashkur ya fito zai ɗauko lemo, ya ji abin da Amna ta ce. Karbe ce, "Wannan ya fi mama fawa a kanki ko a wajen Allah shi yake da iko a kanki, ba wata mama ko baba ba. Kin gama raina shi yana auren ki, dawo gidan mana idan gaskiya kika ƙulla a ranki." Ahmad ne ya cire ta.
Takalminsa da sauri ya wulwula wa Mashkur zai faɗa masa. Mashkur ya goce takalmin ya faɗa a ƙasa. Tafiya yayi da niyyar cin uban Mashkur, amma Mashkur ya gudu wancan falon. Tsaki ya ja ya ce, ya haƙuri, mu je na ajiye ki a gida to. Mashin ɗinsa ya hau, Amna ta yi ita ma ya fisge da suka tafi. A ƙofar gida ya sauke ta sannan ya koma gida. Da masifa ya shiga wajen su Mashkur ya ce, wallahi idan na ga wanda ya sake yi wa mai woman magana sai na ci ubanku, iskancin banza. Mashkur ya ce, ka yi hankali, baka san mata ba. Idan Anti Balaraba gaskiya ta kulla a ranta ta dawo gidanka mana ku yi rayuwar aure, ta ya za ta tafi kuma ta ce tana son ka ta ki dawowa inda kake? Wallahi ka ba hankali, mata ba su da imani tam. Ahmad tsaki ya ja ya ce, ni an ce maka zan mata dole ne? Idan tana so da kanta za ta dawo, ko ka daina damunta. Tawaga ya ce, kenan mun ƙyale ku, yanzu abin da ya kawo mu baban Mubarak Brown ne ya kawo mu. Ahmad ya ce, me ya faru? Yana kallon Mubarak. Mubarak Brown da muryarsa ta ƴan ƙwaya ya ce, guy, jiya ina shiga gida wai na ƙure hajiyar mu ta kulle kanta a ɗaki tana ta rusa kuka. Kai abin fa ya canja min kai. Na ce, Hajiya, me ya faru? Ta ce ai tsohon nan ne zai mata kishiya. Tawaga da ke cinyar Ahmad ya ce, abin haushin mai gai wata bazawara ce mijinta ya mutu ya barta da yara biyar, wai gaba ɗaya zai ɗauko ta ya aure ta da yaran. Ahmad ya ce, da a ce ta daina haihuwa to da sai mu ce yayi taimako ya tallafi marayu. Ya kamata dama a dinga kula da marayu, ana samun masu hali suna ɗaukan nauyi, kaga da an rage masifu. Gibson ya ce, kai bari, masu kuɗi sun daina taimako tunda Ummati ta rasu kwananta 20 yau babu wanda ya tallafa min da ko sabulun wanki sai ku abokanai na. Brown ya ce, dan Allah a duba matsalata. Suka yi dariya. Tawaga ya ce, kaga a hasashe idan ya auri mai yara biyar ta taho da su gidanku, kai ma babanka idan da tsawon rai a hannunta za ta haifi kamar biyar ko shida, kaga a lissafi shida ga biyar 11 kenan. Brown ya ɗura ashir ya ce, a tara da mu yaran Hajiya guda tara, 20 cif cif, cewar Gibson. Suka sheƙe da dariya. Ahmad ya ce, kaga ko zaɓen shugaban ƙasa kuka fito iya gidanku sai ku kayar da jam'iyya guda ko ku sa jam'iyya ta lashe zaɓe. Dariya suka dinga yi. Mashkur ya ce, idan a iya shida amaryar ta tsaya kenan, ai yanzu mata sun daina wata tara kafin su haihu. Ahmad ya ce, musamman idan abinci, kaga idan zaka ba wa mace abinci ta ci ta ƙoshi ta samu nutsuwa, ai wallahi duk buga ƙwallo sai cikin raga. Gibson ya ce, sai dai kaji a gol, idan ka sake ma duk ƙwallo ɗaya a biyu ko uku take, yan uku yan biyu za a yi ta zubo maka. Suka ƙyalƙyale da dariya. Mashkur ya ce, kutumar dosan uwa, idan aka sake ka yi wa matarka family planning na shekara 4 don kar ta haihu, idan Allah ya ga dama sai ka gama tsarin ka sai ta zo ƙaro maka yara cikin farko ta haihu maka yan uku ko yan huɗu ko yan biyu, ta maka yan biyu sau uku a jere, kaga shekarun da bata haihu ba ashe tara maka yaranka aka yi. Ha ha ha, suka sake sakin dariya. Ahmad ya ce, wallahi ta sake ta haifo yan huɗu har abada ita da haihuwa, ko dai ta tsaya a yi fulanin na kirki ko ta gidan ubanta. Tawaga ya ce, gaba ɗaya tsoron aure nake yi saboda wannan, ina son mata amma ko don wannan jaraba haihuwar tasu da ya ta ishe ni, saboda kowacce sai ta zube nata. Idan kana da kuɗi ma mata har gasar haihuwa suke yi saboda a ci gado in ka mutu. Mashkur ya ce, kai sarki, kai ne zaka iya korar Anti Balaraba don ta ce za ta haihu, inda ka susuce me zaka iya, ai sai abin da ta ga dama. Ahmad ya ce, to sai na dinga amfani da condom ba shikenan ba, fashewa wani yake yi, cewar Gibson. Ahmad ya ce, to idan ba za ta yi planning ɗin ba ni sai na je a yi min a kashe ƙwayoyin halittar yaran don uwa ta su, kaga in ta buga ƙwallo ba cin bal na dawo ɗan Arsenal kawai, ƙwallo ba ci gaba. Suka dinga dariya. Ahmad ya ce, amma yanzu a kiyayi mata ba irin iyayenmu ba ne na da, in dai mace za ta samu shinkafa ta ci ta ƙoshi, ga dankalin turawa ga nama, doya, kaga doya ka guji bawa matarka doya, na ji an ce tana sawa a dinga haifar yan biyu yan uku. Ha ha ha, suka sake sakin dariya. Ahmad ya ci gaba da cewa, ku daina dariya, gaskiya ne yawan shan madara da jarabar kwaɗayin mata su dinga girke-girke, to yanzu mata sun daina wata tara ɗauke da ciki, ai wata shida shida suke haihuwa yanzu, sun daina wata tara, shekara 2 yara uku. Brown ya ce, ni yanzu a dawo wajen baffa na. Ahmad ya ce, ai babansa yana da rai. Brown ya ce, ƙwarai ina da kaka a raye. Gaskiya kai ɗan gata ne, har wani kaka ne da kai bai mutu ba? Bash ya tambaya. Ahmad ya ce, wajen kakan za mu je, lallai a dakatar da auren nan, yaran sun isa, idan sun ƙi yarda sai mu koma kan bazawarar baffa, a cikin mu wani zai shiga karmala mu dinga zuwa zance wajenta. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai.
Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.